A jamhuriyar Nijar, kotun ƙolin ƙasar ta tabbatar da Muhammad Bazoum a matsayin wanda ya nasara a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi zagaye na biyu. Bazoum Muhammad na jam'iyya mai mulki PNDS Tarayya da ya ci zaɓen da kashi 55.66 cikin 100 zai gaji shugaba Muhammad Isufu da yake wato da ya riƙe ragamar mulkin ƙasar na tsawon shekaru 10. Daga mai ga rahoton Cimaila Isufu.
Mohamed Bazoum, 2 490 049, 55,66%.
Shugaban kotun tsarin mulkin jamhuriyar ta Nijar Buba Muhammad kenan yana bayyana sakamakon dindindin na zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu da aka yi ranar 21 ga watan Fabrairun da ta gabata. Ya ce Muhammad Bazoum ya sami ƙuri'a 2,490,049, kwatankwacin kashi 55.66 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da abokin karawar shi Muhammad Usman ke da ƙuri'a 1,983,072, kwatankwacin kashi 44.34 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa. In ji kotun, duba da yadda Muhammad Bazoum kin ya samu mafi yawan ƙuri'u, ya zamo zababben shugaban ƙasar Nijar daga ranar 2 ga watan Afrilu mai zuwa da misalin 12 dare, kujerar da zai riƙe na tsawon shekara 5. Zababben shugaban ƙasar Bazoum Muhammad ya bayyana murnashi da jin daɗi game da wannan sakamako, yana mai cewa zai yi riko da adalci.
Ina ma Allah subhanahu ta'ala godiya, ina ma al'umman Nijar godiya da wannan matsayin da na samu sakamakon zaɓe zagaye na biyu na neman kujerar shugabancin ƙasa. 'Yan ƙasa su amince da niyyata, kyakkyawan niyya ce, za ni aiki tsakanina da Allah, za ni ma ƙasa aiki, duk abin da na iya insha Allah za ni yi shi. Za ni iko da adalci, za ni riƙe 'yan ƙasa daidai da amanan da Allah ya bani, kuma duk arzikin da yake cikin ƙasar nan tamu za mu yi amfani da shi domin mu biya ma talakawa bukatunsu.
Shugaban Muhammad Bazoum ya kuma kira ga abokin karawar shi da bai yi nasara ba, Muhammad Usman, da ya ɗauke shi a matsayin ƙanan shi wanda yake iya ma nasiha a kowane lokaci.
President Muhammad Usman wana ne kuma dattijo ne, ya riƙe wannan ƙasar kuma ya yi zama adawa, mun san shi da ra'ayin lattijo. Ina kira gare shi ya ɗauki matsayin shi na lattijo kuma ya kalle ni a matsayin ƙanin shi wanda Allah ya ba wannan matsayin don ya ma Nijar aiki gaba ɗaya. Za mu yi shawara da shi insha Allahu. Ni a shirye nike mu tattauna da shi, mu yi shawara da shi, duk abin da ya kamata ya gaya mini zai iya gaya mini, duk galgadin da yake iya bani ya bani shi ba tare da yi tsoron in yi wani aiki daban da nasihan da yake iya bani.
Ranar 2 ga watan Afrilu mai zuwa ne dai da zaran Allah ya kai mu ake sa ran rantsar da sabon shugaban ƙasar dan bashi dama kama aikin shugabancin ƙasar na shekara 5. Jima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To jim kaɗan bayan sanar da sakamakon zaɓe a jamhuriyar ta Nijar, rahotanni daga jihar Tawa sun tabbatar da kai wasu jerin hare-hare uku, abin da ya janyo mutuwar mutane da dama. Wasu bayanai da BBC ta samu sun bayyana cewa maharan sun buɗe wuta ne a tarukan jama'a tare da kashe fiye da mutane 30. To sai ku kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. To daga batun zaɓe a jamhuriyar ta
Jamhuriyar Nijar ta tabbatar da ɗan takarar jam'iyyar PNDS mai mulki Bazoum Muhammad a matsayin wanda ya lashe zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa na ranar 21 ga watan Fabrairu. A saboda haka kotun ta ayyana cewa shi ne ya cancanci ɗara kujerar shugabancin ƙasar bayan shuɗewar wa'adin shugabancin Isuhu Muhammadu mai barin gado a ranar 2 ga watan Afrilun da ke tafe. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A wajejen ƙarfe 8:30 na daren jiya Lahadi ne kotun ta fitar da sakamakon dindindin na zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar Nijar. Kotun ta ce bayan nazarin sakamakon wucin gadin da hukumar zaɓe ta CENI ta gabatar da nazarin da ta yi wa korafe-korafen da ɗan takarar jam'iyyar RDR Canji Muhammad Usman ya gabatar, Ta ɗauki matakin soke sakamakon rumfunan zaɓe kimanin 73 a faɗin ƙasa.
Mohamed Bazoum, 2 490 049, 55,66%. Mohamed Usman.
A ci gaban bayanansa, shugaban kotun mai shari'a Buba Muhammad ya ce daga cikin ƙuri'u 4,473,121 da aka tabbatar da sahihancin su, ɗan takarar PNDS Tarayya ya samu kashi 55.66, yayin da abokin fafatawarsa na RDR Canji ya samu kashi 44.34, abin da ke nufin Bazoum Muhammad ne aka zaɓa domin ya gaji shugaba Issoufou Mahamadou da ke kammala wa'adin mulkinsa a ranar 2 ga watan gobe. To kome sabon zababben shugaban ƙasar ta Nijar ke cewa bayan sanarwar ta kotun tsarin mulki?
Ina ma Allah subhanahu ta'ala godiya, ina ma al'umman Nijar godiya da wannan matsayin da na samu. Alhamdulillahi, ina fatan Allah madaukakin sarki ya bani ƙarfin gwiwa ya iya ɗaukan wannan nauyin da jama'a suka ɗora mini.
Bazoum Muhammad ya yi kiran ɗan takarar jam'iyyar RDR Canji ta 'yan adawa Alhaji Muhammad Usman ya ba shi haɗin kai wajen tafiyar da harkokin mulki, sannan ya yi alkawalin gudanar da shugabanci na gari.
Za ni aiki tsakanina da Allah, za ni ma ƙasa aiki, za ni iko da adalci, za ni riƙe 'yan ƙasa daidai da amanan da Allah ya bani na yi kiwonsu. Kuma duk arzikin da yake cikin ƙasar nan tamu za mu yi amfani da shi domin mu biya ma talakawa bukatunsu. President Muhammad Usman wana ne kuma dattijo ne, ya riƙe wannan ƙasar. Ina kira gare shi ya ɗauki matsayin shi na lattijo kuma ya kalle ni a matsayin kanin shi wanda Allah ya ba wannan matsayin don ya ma Nijar aiki gaba ɗaya. Ni a shirye nike mu tattauna da shi, mu yi shawara da shi.
A washe garin fitar da sakamakon wucin gadi, wasu biranen Nijar sun yi fama da tarzomar 'yan hamayya saboda rashin gamsuwa da alkaluman da hukumar zaɓe ta bayar. Mafari kenan Muhammad Usman ya garzaya kotu saboda a cewarsa shi ya ci zaɓe. Abinda a ɓangaren masu mulki ake ganin sa tamkar wani yunkurin mai da hannun agogo baya a ƙasar da ta shafe shekaru sama da 30 a ƙarƙashin tafarkin demokuraɗiyya. Sule Mumuni Barma, muryar.
Insha Allahu, ni abu guda nake so in gaya muku, mu wanda muka koyi filosofi an ce mu kiyaye abin kunya, mu kiyaye zalunci, mu kiyaye ci da haƙƙin mutum, mu nuna mu muna tattalin alheri da iyawa da kiyaye abin da zai ji ma al'umma. Nauyin da kake da shi a matsayinka na shugaban ƙasa babban nauyi ne, amma Allah ya baka babban iko a hannunka, kenan Allah yana so ka zama adili kamar yadda shi yake. To mu wanda muka karanta filosofi ya kamata mu hi kowa yarda da wa'annan ra'ayi, kuma mu hi kowa da gudanar da iko cikin tsoron Allah, cikin son gaskiya, cikin mutunta jama'a, kuma cikin mutunta gaskiya.